Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan sanata mai suna Maman Hanif. Inda yau zan fara karanto muku sabon littafin mai suna Mr. Bello na marubuciya Jamila Umar, wacce aka fi sani da Janabti. A harabar babban makarantar ta Government Girls Unity Secondary School, Kwatarkwashi, da ke tsakanin dajin Kwatarkwashi zuwa Gusau. Ƙarfe 10 na safe ne. Daga cikin babban filin harabar makarantar ɗalibai ne birjib ba adadi. Mata ne zalla ta ko'ina suna yawo. Wasu suna tsaye da tarin akwatunansu da jakankuna, wasu kuma suna ta tururuwar shiga doguwar mota fara mai ɗauke da tambarin makarantar. Gefe ɗaya kuma kowacensu tana sanye da yunifom a jikinta. Wasu nasu wando ne light green da riga na riga da wando da ɗan kwali, sai farin hijabi. Yayin da wasu kuma ke sanye da dark green ɗin wando, sai farar riga da ɗan kwali da hijabi. A yanda harabin makarantar ta rikice da hayaniya da murna da ifate-ifatan ɗalibai, za ka fahimci hutu ne ɗaliban suka samu. Tun ma ba daga yadda wasu iyayen ɗaliban ke ta zuwa ɗaukar yaransu wanda ba su yi rijista da motar makaranta ba. A yayin da wasu ke ta fitowa bakin gate ɗin makarantar, ga masu mashin nan suna ta ɗaukan su zuwa inda za su hau mota su tafi gida. Daga can ɓangaren na wasu 'yan mata su uku tsaye a bakin wata bishiyar darbejiya. Dukkansu gabansu akwai tarin jakankuna da sauran tarkacensu masu yawa. Sakamakon wannan hutun santab ne na ƙarshen zango karatunsu na JS3, sai shiga SS1 kenan. Suna sanye da uniform ɗinsu na junior light green, riga da wando da ɗan kwali, sai hijabi fari. Dukkaninsu kun tsawon su ɗaya, sai dai kuma biyu daga ciki farare ne tas. Sai ta uku wacce ke tsakiyar su baka ce, amma bakinta ba mai duhu ba ne, mai haske ne wanda ke shining. Doguwa ce mai ƙarancin girman jiki, fuskarta tana da faɗi amma ba sosai ba. Tana da manyan idanuwa masu ɗauke da gashin ido, sai ƙaramin bakinta. A shekarunsu dukkaninsu ba za su gaza shekaru 16 ba. Daga kallon farko za ka fahimci zallar ƙuruciyarsu. Daga bayansu suka ji an ce Anisa. A tare suka waiga, dukkanin suna kallon ɗaya daga cikin senior ɗinsu, Jidda Madaki, waɗanda suke kan zana jarabawa su ta fita makaranta, wato WAEC. Saboda haka suna makaranta, ba za su je hutu ba sai sun kammala NECO, wanda kuma ba zai yi ba sai ya tattara ya koma gida. Ita ma ɗin sanye take da uniform ɗinsu na senior dark green da farar riga da hijabi. Kyakkyawar gaske ce, ga ta fara doguwa mai ɗauke da daradaran idanuwa masu haske. Cikin siririyar muryar ta ce, "Anisa, please zo na ganki," ta faɗa cikin yanga wanda ya zame mata halitta. Don abin da ta ce sa Anisa ta ƙara haɗiyar nan kamar wacce aka koma da saƙon mutuwa. Saɓanin sauran ƙawayenta da fuskar suke washe na farin cikin za su koma gida yau. Cikin sanyin jiki da takun bacin Anisa ta nufi Jidda tana faɗin, "LGBIB kai ta ku jira ni, bari na dawo." Jin haka ya sa LGB ta ce, "Shikenan. Shikenan iya bukar bulama," ta faɗa tana bin Anisa da kallo. Kafin ta mai da kallonta kan bi kai ta suka da ido suna ƙunshi dariya. Anisa kamar ba za ta taka kasa ba ka ta riƙa jan kafa zuwa wajen Jidda da ke tsaye tana jiranta. Tana karasowa ta riko hannayenta cikin salon muryar ta ce, "Anisa, dan Allah karki manta da alƙawarin mu, kin ji?" Ta faɗa tana sakar mata fararen idanuwanta. Gyara tsayuwa Anisa ta tana jifan Jidda da wani banzan kallo a fakaice kafin ta ce, "Wani alƙawarin kenan?" Ta faɗa da sigar rainin wayo. Lokaci ɗaya ita ma ta sakar mata manyan baƙaƙen idanuwanta masu ɗauke da zarazaran gashin ido, wanda suka ƙara fito da salon kamanninta na Kanuri. Jidda sai ta saki ajiyar zuciya kafin ta ƙara riƙe hannun Anisa. Tana bin harabar makarantar da kallo yadda ta ga kowa na haramar tafiya. Sai ɗaiɗaiku irin su suke hidimar gabansu. Cikin ƙara kwantar da murya tana faɗin, "Haba mai ani, aikin manta da maganar mu na ki ƙoƙarin saka yayanki ya so ni, ko da bai kai kwatankwacin irin sanda nake mai ba? Please ani, Ki taimake ni dan Allah, wallahi ba zan iya rayuwa. Ba zan iya rayuwa ba matuƙar matuƙar babu Mr. Bello. Ta faɗa idanuwanta suna cikowa da ƙwalla suna ƙoƙarin zubowa. Cikin wani baƙin ciki da takaici Anisa ke bin Jidda da kallo kafin ta ce, "Oh, na manta. Amma tun da kin tuna mun, zan yi ƙoƙari sosai, Anti Jidda." Ta faɗa tana zare hannuwanta cikin na Jidda wacce ke share ƙaramar ƙwallon da ta zubo mata. Murmushi ta sakar ma Anisa kafin ta ce, "Yawa ko ke fa'ani. Amma za ki dawo ki ɗora a SS1 ɗinki a nan ko, Anisa?" Ba ta rai Anisa ce kafin ta ce, "A ba zan dawo ba. Ni fa na gama wannan karatun har abada. Tunda ba na shiga aljanna ba ne." Ta faɗa cikin nuna yadda ta tsani karatun gabaki ɗaya. Dariya ta saki cikin haɗi da wayewa ta ce, "Oh Ani, wake ba za ki canja ba, shi yasa ba kwa shiri da Mr. Bello sam. Kuna gida ɗaya amma ra'ayinku ya bambanta. Shi da baya son zama da wanda baya son karatu." Turo baki Anisa ce kafin ta ce, "Ai ko da muke gida ɗaya ba uwarmu ɗaya ba, kuma ba ubanmu ɗaya ba, ba abin da na haɗa da shi, hanyar jirgi daban ta mota daban." Dariya ce da ta ƙara saka tana kallon Anisa wacce ke kallon ta tana ƙara haɗe rai. Fuskar nan sai kyallin baki da kuma uban man basilan ɗin da Anisa ta shafa ma fuskar ta. Haushin dariya Jidda ya sa ta juya za ta fi da hanzari ta riko hannunta tana yar dariya ta ce, "Sorry my Ani. Na daina dariya, kin ji ko? Na yarda ba ku haɗa komai ba, amma dai gidanku ɗaya. Za ki min abin da na saka ki ko?" Anisa da tawaigo tana ƙara tamke fuska ta ce, "Ni ba bana shiga harkar shi. Sai dai nema Anti Rahila magana ta yi mishi, tunda ita na ga suna shiri sosai." Da sauri Jidda ta ce, "Yauwa, ki gaya mata, kin ji ko? Ga nan ba waya ta, in kin koma gida ki kira ni ko da wayar Anti Rahilan ne, kin ji ko mai Ani?" Ta faɗa da sigar lallashi. Lokaci ɗaya tana saka mata takardar da ta rubuta mata lambar ta. Karba Anisa ta yi cikin kosa ta ce, "Na ji Anti Jidda, bari na tafi. Su bi kai ta suna jira na." Fuskar ta Jidda ta shafa tana faɗin, "Shikenan Anisa, na gode, sai na ji kiranki." Da sauri Anisa ta ƙwace hannu da ta wuce tana sakin tsaki. A cikin ranta take faɗin, "Ai sai ki ta yi. Iska na wahalar da mai kayan kara. Uban waye zai kira ki kan wannan mugun?" Ta faɗa har da zubar da yawu kafin ta ce, "Allah ya tsare ni da haɗa shirgina da mara imani." Ta faɗa tana ƙarasowa wajen da su SGB suke suna jiranta. Tun kafin ta ƙaraso ta dunkule takardar da Jidda ta bata, ta wurgar da ita gefe. Tana waigan Jidda wacce ta juya ta nufi hostel ɗinsu. Na daura ma Fatu da kallon mamaki. Da kallon mamaki bi kai ta ta ce mata, "E Bukar, me aka baki ka ya ga haka?" Tsaki Anisa ta ga tana gyara tsaro ta kafin ta ce, "Nan ba waya yar wahalar can ce ma, wai na kira ta in na koma gida." SGB ce ta saki dariya kafin ta ce, "Ikon Allah, to akan me za ki kira ta?" Anisa ta ce, "Kan wannan mugun mara imani wanda ya baro ni da gidanmu ya kawo ni cikin wannan dajin yana cin zali na mana." A tare SGB da bi kai ta suka haɗa baki suka ce, "Wai Mr. Bello Muhammad Jikamshi?" Anisa ta ƙara jin tsaki ta ce, "Bello dai, dan ni kan ba zan ce wani Mr. Bello ba wallahi." Bika ce ta ce, "Gaskiya Anisa, ba kya kyauta makanki. Ina laifin Mr. Bello da kika bi kika tsane shi? Taimakon ki fa yayi da ya kawo ki makaranta domin ki yi karatu, ki zama kamar kowa." Da mamaki Anisa ta kalle ta kafin ta ce, "To ni na ce ya taimake ni ne? Ko kin ji na ce miki ina buƙatar taimako ne? Kin ga bi kai ta, ki kama bakin ki, kar ki gaya min maganar banza. Na ce bakin mugun wanda ya kawo ni wannan dajin yana cin zalina, ko za ki rama mai ne? Domin na ga alamar ke ma cikin layin su Jiddan kike na son wanda bai dace da kowa." Ta faɗa cike da fushi. Bika ta ce ta arzuko Anisa tana faɗin, "Idin faɗi ki gara, ina son Malam Bello kuma so na aure Anisa. Zuciyata kullum tana zafi da takaicin duk sanda na ji kina aibata Mr. Bello. Haba, shikenan kuma dan jinin ku bai haɗu ba sai ki kishi? Ba kya son shi kuma sai ki hana shi mu, sai ki hana mu mu so shi? Mun so shi kuma mun nuna muna son shi din. Tsakaninki da shi daban, mu ma tsakanin mu daban. Saboda haka mu ma ki bar mu mu nuna muna son shi, domin babu abin da ya mana kuma ya yi daidai da ra'ayinmu."
Bikaita ta faɗa cikin nuna masifarta har da ɗaga murya. Anisa da wata zuciya ta ciyo ta, ta tsallake zibiya ta jira gaban Bikaita. Ta ci kwalar hijabinta tana faɗi, "Ina ruwana da san da kuke mai. Ni dai sai na faɗa kuma ba zan fasa faɗan ba. Bello mugu ne mara imani. Ko za ki iya rama mai ne? Sai na ga karewar san da kike mai, banza kawai mara aiki ne." Ta faɗa idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Bikaita da abin na Anisa ya kai ta wuya, sai kawai ta takuma Anisa suka fara dambe. Tana faɗin, "Ni ba banza ba ce, ke ce babban banza batuli mai raina alheri." Aisha ni faɗa ya kace me. SGB ce ke ƙoƙarin raba su da sauran student ɗin da ba su gama tafiya ba. Suka ƙaraso suna raba ƙawayen juna faɗa. SGB ce ke faɗin, "Haba Anisa, Bili, me ya haka? Wannan fa ba girman ku ba ne, a gan ku kuna faɗa da junan ku." Anisa da ta shaƙe wuyan Bikai ta da hijabi take faɗin, "A ganmu muna yi mana. Uban waye ja in ba ita ba? Dama tuni Bili take shigan mun hanci da kuɗin jini. Wallahi yau kafin mu bar makarantar nan sai mun goge raini tsakanina da ita." Take faɗa tana haƙi tana ƙara tamke wuyan Bikaita wacce take ƙoƙarin ƙwatar kanta. Daga bayan su suka ji an ce, "Ba ku da hankali ne, Anisa Bukar Bulama, kina da kai kuwa?" Suka ji an faɗa daga bayan su cikin kakkausar murya. Gabaki ɗayan suka waiga suna kallon Uncle Aminu da Mr. Bello suna tawowa. Hannunsu sarƙe da juna kamar wasu tagwaye. Dama duk makarantar ba wanda bai san abota da shaƙuwa irin ta Uncle Aminu da Mr. Bello ba. Uncle Aminu yana sanye da riga da wando black and white, sai wani rufaffen bakin takalminsa na fatar damisa. Sai Mr. Bello yana sanye da riga da wando. Riga dark blue ce mai dogon hannu, sai wandon kuma mai ruwan blue. Ƙafarsa sanye da takalmi baki. Sai kansa da ke sanye da fikab wanda ya rufe rabin fuskarsa. Dukansu dogaye ne masu surar jiki kiran maza cikakku. Uncle Aminu fari ne mai faɗin fuska da dogon hanci, yana da gemun shi daidai wa daida. Mr. Bello fuskarsa ba ta bayyana sosai ba. Sai dai daga yanayin fatar hannun shi inda ratsatsa agogon hannunsa ke ɗaure, za ka fahimci fari ne sosai saboda yadda fararen yatsun shi ke kwance da gashi zara-zara mai ban sha'awa. Yana da faɗi kaɗan daga sama saboda in yana tafiya za ka ga yana buɗawa. A kallon yanayin tafiyar shi kaɗai ya isa zatinsa da jarumtarsa su tabbatar maka jarumi ne. Duka ɗaliban da ke wajen suka fara matsa, jikinsu na rawa, suna tsoron kada a haɗa da su. Uncle Aminu da Mr. Bello a lokaci ɗaya, domin dukansu wuta ne, babu wanda bai san yadda suke tunkaniyar ɗalibai ba a cikin makarantar, musamman 'yan taurin kai irin su Anisa. Anisa koko a jikinta sai ma ƙoƙarin ƙara riƙe wuyan hijabin Bili da take yi. Ita ko tuni ta saki wuyan Anisa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Ita ko Salamatu da baya ta ja tana addu'a, Allah sa yanzu nan mota gidansu ta zo ɗaukanta. Ta matsa daga nan. A gabansu suka ja burki, Uncle Aminu ne ya kalla Anisa da ke wani hura hanci. Ga bakinta na ƙara ɗaukar ido, cikin tsawa ya ce, "Cika mata hijabi don ubanki." Ya faɗa yana sakin hannun Mr. Bello wanda kanshi ke ƙasa yana danne-danne cikin wayarsa. Kamar bai ma san abin da ke faruwa a wajen ba. Anisa na kunkuniya da kwallata ta saki wuyan hijabin Bili. Ta faɗi tana faɗi ƙasa-ƙasa, "Ni dai ba ubana ba wallahi." Ta faɗa tana share hanci. Ba zato ba tsammani ta ji gama an bige mata a baki. Da hanzari ta dace wajen tana bin hannun wanda ya dake ta da kallo. Mr. Bello ne cikin muryar sanyi amma cike da faɗa ya ce, "Ba ubanki ba sai uban wa?" Ya faɗa still kan shi na kan wayarsa da ke hannunsa. Uncle Aminu ne ya riƙe kugu ya ce, "A haka take Bello, ƙanwan nan ta kafa zan ci ubanta, duk da mun riga mun ba su hutu." Mr. Bello da ke danna wayarsa ya ce, "Ka yi mana," ya faɗa yana ɗago da kansa lokaci ɗaya. Ɗaliban wajen kowanne ya fara kama a gabansa. Wasu ma gudan suka ɗauka suna nufar bakin gate. Jikinsu na rawa kada laifin Anisa ya shafe su. Domin kaf makarantar ba wanda bai san waye Uncle Aminu da Uncle Bello ba.
Wajen iya tafi da ɗalibai, kuma ba wanda bai san wace ce Anisa Bukar Bulama ba wajen rashin kunya da rashin tsoro. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.